Cin mace 'yar uwarki. In miki misali, in kuma tabbatar miki da wahalar da kanki kike yi. Idan kina so ki ji daɗi na gaske, ki san cewan cin mace da kike yi 'yar uwarki wahala kike yi, ki nemi namiji wanda ya san ciwon kansa, wanda ya san soyayya. Yauwa, idan kika samu namiji wanda ya san soyayya, ya yi miki abubuwan da ya dace, ya yi miki romancing ɗinki yadda ya dace, ya shige ki, ya miki, ya gamsar da ke yadda ya kamata. 'Yar uwa, sanda za ki dinga ihu, kina ihu, kina sambatu ma baki sani ba, da zaran ya gama za ki tantance cewa gaskiya a can baya wahalar da kanki kike yi. Baki san komai ba, baki san duniya ba, baki shigo duniya ba, baki san daɗin duniya ba, sai a ranar da kika haɗu da ɗa namijin da ya iya soyayya, a lokacin za ki san tabbas a can baya wahalar da kanki kike yi. Ko ba haka ba ne ba? In kuma kina ganin ƙarya ne, dan Allah ki gwada ki gani. Akwai wata rana da na taɓa zuwa wani hotel, ni ma na kai wa nawa masoyin ziyara, na jiyo ihu. To ni ina sha ma faɗa ake yi. Ashe, ashe, ashe wasu masoya ne suke soyayya da junansu, ake jiyar da ita daɗi, tsabar daɗi, ita tana ihu ma bata san cewa ma maƙwabta sun jiyo ba. To ina da ke za ki tsaya kina wahalar da kanki, wata ƴa mace ta zauna ta nemi ki ƙwaƙule ƙwaƙule, ƙarshe ma ta je ta ji miki ciwo ma ba tare da ma kin san ta ji miki ciwo ba. Daga baya a je a haɗa ki da larurar da tafi ƙarfin ki. 'Yar uwa, ki kiyaye waccan hanyar, ki dawo wannan hanya da nake ɗora ki. Nemi namiji wanda ya iya soyayya, ya gamsar da ke, ya shige ki yanda ya kamata.